Ne ya ci abincin maulidi, to shi ne yake tambaya. Ka san mun ba dan da gaɓar karatu ta zo ba, mu cika tattauna ma matsalar maulidi ba a lokacin da ake yin shi. An gane? Dan mu mun ce matsalar san annabi da 'yan gida ake tattauna ta. Ka ba ɗan ɗariƙa dama ma wai yana challenging ɗinka, wai kana san annabi ko ba ka san shi, akwai renin wayo a ciki. Wallahi wallahi mala, akwai renin wayo a ciki. Magana ce ta abin da ake tuhuma ku da shi a littattafan ku na aƙida, magana ce fa ta kafirci da musulunci ba. To yaushe ana maganan kafirci da musulunci wani zai zo yana tattauna matsalar da yake ta 'yan gida ce? Matsalar annabi a ya kamata a tattauna ta da wanda musuluncinsa ya tabbata ne, dan cikin gida, ba wanda in an ɗauki aƙidar sabar. Yanzu ba ku yi mamaki ba rigiman nan da aka taso wannan maulidi fa suke faɗa fa yanzu suna yi da sunan san annabi, wanda duk mai hankali ya yarda cewa abin da ya fito daga bakin manzon Allah ba daidai yake da abin da ya fito da bakin da ba na annabi. Su wayannan yaran da suka zo suka fara faɗa, ai tuntuni na faɗa, ga su Harisu na Jos sun faɗa, sun ce salatin in ka karanta ƙwaya ɗaya, salatul fati, to ya fi salatul fati wanda ba shi ba sau 600,000. Aka zo ana ta turka-turkan nan kwanan nan, aka je aka samu shehinsu, ana ganin watakila su wayannan yara kwaɓa suka yi, bari a tambaye shi, watakila shi zai yi ya saisaita abin. Sai ya sake kwaɓa, sai ce in ka karanta salatul wanda ba na salatul fati ma ƙwaya ɗaya, to wanda ya karanta salatul fati ƙwaya ɗaya, a samu mutum 100 su sake zama al'umma 100, su sake zama menene 100, su sake zama 100, su sake zama 100. Wani irin lissafi, duk in an tattara su wai ba su kai salatul fati ƙwaya ɗaya ma. Eh, to don girman Allah, inda ƙaunar annabi da gaske, eh, yanzu dan Allah yau muƙaddara inda annabi yana da rai, ɗan da ya fito daga gidan annabi, kuna ganin ana kwatanta shi da ɗan da ya fito daga wani gida? Idan da manzan Allah yana da rai, kuna ganin cewa matar da ta fito daga gidan annabi ana iya kwatanta ta da matar da ta fito gidan wani wanda ba shi ba? Idan da yana da rai, abokansa kuna ganin ana iya kwatanta shi da abokan wani? To ta yaya aka yi ba iya kwatanta ɗan annabi da ɗan wani, matarsa da matar wani, abokansa da abokan wani? Ya za a yi magana shi ta daidai da ta wani, har kuma a zo a ɗauko a ce maganar wani wanda ba annabin ba ta fi maganar annabin? Kuma wannan maganar ka tsaya kana ɓata lokacin ka kana rigima san annabi da shi? Eh, wala ɓata lokaci ne. Shi yasa wannan maganar tunda da ya riga ya ci abinci shikenan kawai. Afallahu amma salafa. Allah ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.